Ya Allah, ina roƙonka, wannan shine wanda ya haifi babana. Yanda nake zama da su lafiya, Allah ka sa na rabu da duniya lafiya. Yanda suke mun shaidar kirki, Allah ka sa duniya ta yi mun shaidar kirki. Allah, ina roƙonka, ina kuma ku matasa da mata, ina ja hankalinku. Duk ɗan da ya sake ya sa iyayen shi kuka, duk ɗan da ya sake ya sa uwarsa kuka, na rantse da Allah da ya ce ko da iyayen sun yafe mashi, wallahi sai yayi kuka, kuma sai Allah ya ɗora mai wahalar duniya ta lahira. Ya Allah, inda ina zama da wa'annan bayan Allah nan lafiya, Allah ka sa ni kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, inda ina zama da wanda ya haifi mahaifina lafiya, ya Allah ka sa ni rabu da duniya lafiya. Allah, ina roƙonka, yanda ake min shaidar kirki a duniya, Allah sa ko bayan rayuwa ta yi min shaidar kirki. Ya Allah, wannan shine kafi ni sanin abin da ke faruwa a lamarina. Allah ka ci gaba da haɗa ni da mutanen kirki. Allah ka min tsari da tsari da tsari. Allah ka min dafa'i da dafa'in da ke cikin Alƙur'ani. Allah ka min jalabi da jalabin da yake cikin Alƙur'ani. Ya Allah, yanda na rabu da wa'annan bayan ka lafiya, ya Allah ka sa na rabu da duniya lafiya. Ya Allah, yanda ya sa yanda duk inda na je ake min shaidar kirki, Allah ya sa ko ina nan ko baya nan a ci gaba da yi min shaidar kirki. To matasa da mata marasa jin tsoron Allah, da mata da suke sa iyayensu kuka, da mata da suke sa mazajensu kuka, da mata waɗanda suke yin abubuwan da bai dace ba, da macen aure wadda take zuwa tana chatting da mazajen da ba nata ba, Allah gane da ita hanya. Ya Allah, ka ba mu ikon rabuwa da iyayenmu lafiya. Ya Allah, ka sa ko da mu ko ba mu a yi mana shaidar kirki. Ya Allah, ka sa ko garin mu aka je a yi mana shaidar kirki a duniya, a ce lalle wani ya rabu da iyayen shi lafiya. Ya Allah, ina roƙonka, Allah ka mana tsari da tsarewarka. Allah ka mana dafa'i da dafa'in da ke cikin Alƙur'ani. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka saita mana rayuwarmu.